Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin labaran duniya daga ɗaliban koyar harshen Larabci ƙarƙashin tashar Qanatu Sautul Arabiyya, wanda ni Umar Muhammad Jallabiya ke zai gabatar. Tare da ni akwai
Surayya Ibrahim.
A cikin shirin labarai na wannan sati daga sashen harshen Larabci, ƙungiyar malaman jami'o'i wato ASUU ta sanar da sabon yajin aiki a faɗin ƙasa, wanda hakan ya haifar da tsaikon harkokin karatu a jami'o'in Najeriya.
Ɗaliban Jami'ar Jihar Kaduna sun kammala jarabawarsu ta zangon farko cikin nasara, yayin da ake ci gaba da kira da a samu dawwammamen zaman lafiya a harkar ilimi.
A Kaduna, Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya ziyarci jihar domin ƙaddamar da manyan ayyukan ci gaba, tare da tabbatar da cewa gwamnatin tarayya za ta ci gaba da tallafawa yankin Arewa maso Yamma.
A matakin ƙasa, ƙungiyoyin ɗalibai na kira ga gwamnati da ta gaggauta shiga tsakani don warware matsalolin da suka janyo yajin aikin ASUU.
A labaran wasanni, Chelsea za ta kece raini da Fluminense, yayin da Real Madrid ke shirin gwabzawa da Paris Saint-Germain a wasan kusa da ƙarshe na gasar cin kofin duniya na kulake.
Dukkan waɗannan labarai za su zo muku nan ba da jimawa ba. Ku kasance tare da mu.
Labaran jihar Kaduna. Mun fara da jami'ar jihar Kaduna, inda ɗalibai suka kammala jarabawarsu ta zangon farko cikin nasara. Hukumar jami'ar ta yaba da ƙoƙarin malamai da ɗalibai, tana musu fatan alkhairi bisa juriya da ƙoƙarin da suka nuna duk da matsin lambar jadawalin karatu.
Hukumar jami'ar na nazarin tasirin wannan mataki, kuma ta shawarci ɗalibai da su ci gaba da bibiyar hanyoyin sadarwar hukuma domin samun sahihan bayanai. A jihar Kaduna, Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya kai ziyara domin ƙaddamar da ayyuka da dama. Daga cikin ayyukan da aka kammala akwai faɗaɗa hanyar Zaria zuwa Kaduna, da kuma gina sabuwar cibiyar lafiya a Millennium City.
Shugaban ya jinjina wa Gwamna Uba Sani bisa yadda yake saurin gyara ababen more rayuwa, tare da tabbatar da cewa gwamnatin tarayya za ta ci gaba da haɗin gwiwa a jihar domin bunƙasa tattalin arziki.
A ɓangare guda, a duniya kuwa, taron ƙolin duniya kan ilimi da ake gabatarwa a Geneva ya shiga matakin ƙarshe, inda ƙasashen duniya suka amince da samar da daidaito a harkar ilimi ta hanyar fasahar zamani a karkara.
The Geneva Conventions are something you have almost certainly heard of, and maybe even know a little bit about, even if you aren't a total nerd who knows about a lot of UN conventions and makes ASMR readings of foreign constitutions. This is because these treaties have played a huge role in the contemporary world.
A Berlin, babban birnin Jamus, taron G20 ya tattauna mahimmancin amfani da hankali na wucin gadi wato AI cikin gaskiya da adalci a tsarin tantance ɗalibai, tare da jaddada kare bayanan sirri na ɗalibai.
Kafin mu ƙarƙare shirin namu, ga bitar manyan muhimman kanun labaran. ASUU ta fara yajin aiki wanda ya kawo tsaiko ga karatun Jami'ar Kaduna da sauran jami'o'i. Ɗaliban Jami'ar Kaduna sun gama zangonsu na farko lafiya cikin aminci. Sashen yaren Larabci ya taya su murna. Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya ƙaddamar da manyan ayyuka a jihar Kaduna. A gasar cin kofin duniya na kulake, Chelsea da Fluminense da Real Madrid da PSG sun kai matakin kusa da ƙarshe.
Da haka muka zo ƙarshen labarai na wannan mako. Ku ci gaba da bibiyar mu domin sauraron shirye-shiryenmu masu ƙayatarwa. Godiya ta musamman ga shugaban jami'ar jihar Kaduna, Professor Abdullahi Ibrahim Musa, da kuma shugaban tsangayar fasaha, Professor Gaius Jatau, da shugaban koyar da sashen harshen Larabci, Professor Ahmad Rabih Abdulrahman. Kamar yadda ba za mu mance da wanda ya tace mana labaran ba, Professor Muhammad Sani Yusuf Alfatiki.
Kamar yadda ba za mu manta da shugaban ƙungiyar ɗaliban koyon harshen Larabci ba, wato Gaddafi Suleiman, wanda ya tattaro mana labaran, Abdulmalik Abubakar, sai wanda ya ɗauki mana shi a faifai, Ibrahim Umar Idris, wato Imamu Shafi'i. Za ku iya bibiyar mu a tashar mu ta WhatsApp mai suna Qanatu Sautul Arabiyya, ko kuma page ɗinmu na Facebook mai suna Jama'iyyatu Tullabil Lughatil Arabiyya, ko kuma tashar mu ta YouTube mai suna Markaz Ibn Hajar TV. Sai ni da na gabatar, Umar Muhammad Jallabiya, a tare da ni akwai
Surayya Ibrahim. A ƙarshe ina muku fatan mu kasance cikin ƙoshin lafiya.